Ba ina hana ku bin shehunai ba ne, a'a, ana bin shehu ne in an ga ɗan farasa da Muhammadu Rasulullah. Wannan hasken na annabi ake bi, ba ko malaman ku na hana ku bi ba, a'a, ni ina jazabata ne kan abin da na fi ƙauna. Wanda duk zaka biya ya suluki sar Muhammadu Rasulullah zai kora ka gidan annabi, bi shi. An ba zai kora ka ba, yanke shi. Me zai maka? Babu abin da ake hari, kawai a kora ka fadar Rasulullah. In ba wannan ba, ba wani abu da za a yi maka, babu. Ba mai wuta, ba mai aljanna, amma ga yawa kowa annabi na da aljanna, kuma ana kora makiya zuwa wuta saboda shi. Irin ya kai Allah bai ba, irin ya kai Allah bai zai ba. Fa Ahmad lam yunsha'a wa la huwa yunsha'u, fa Ahmad fardun jawharun lan yuqassama. Shi kadai ne, wallahi ba za ka taba samun irinsa. Daga ran da mutum ya ji yana wani na birge shi, an faɗi abu da bai birge shi ba, to ƙirga kansa a munafukai. Haka yake ai. Ko kasida aka yi ta annabi baka ji ta zaba ba, aka yi ta wani ka ji ta zaba, to munafiki ne. Ai haka yake. Ai kamata yi annabi ya rinjayi kowa. Shi galibin ne, laisa bi magalubin, shi rajiun ne, laisa bi marjuhin. Tilas annabi sai ya rinjayi ƙaunar kowa, har babanka da babanka, har ran da ike ranka. In ka ji ka fi son ranka fiye da annabi, to ƙirga kanka kai munafiki. Cikakken mumini wanda annabin ne kawai, shi kawai fa. Ba ka cewa wai annabi da wani, a'a. Duk Qur'ani da ice ma lamba 1 ba Allah bai, lamba 2 fa akwai na uku. Ka taɓa jin annabin dune? Kowane annabi ba iya gidansa ba ne, ko iya yaransa, ko iya mutanensa, ko iya jinsinsa. Mai girma ɗaya ne ma, Annabi Musa, mai kabila biyu, Kibdawa da Banu Isra'il. Annabin dufa farfaru da babban jajaye ana shi, in dai ɗan adam ne annabin sa ne. Ya ci mutum, ya ci aljanu, ya ɗora wa kuma mala'iku lazimi na salati, ya ce ci bishiya, ya ce ci dabbobi, ya yi alƙalanci tsakanin duwar wasu, ya tsaya ya hana kogi gudun azaba, ya kafar da wuta, ya kwararar da kogi, ya kafar da ruwa, ya kashe wuta, ya binne mai gunki, ya tarwatsa gunkin, ya karke shi, ya binne shi, ya tsaya ta yi ta Allah akwai aiki ne ta a'a a kamar na kumci na kuma na gama. An ban da shi akwai ɗayan da yi haka inda wanda zai yi, me zai yi, me zai yi? Kuma shi kaɗai ne, shi kaɗai ne ɗan lelen Ubangiji wanda Allah ya bashi ma nansakh min ayatin aw nunsaha na'ati bi khairin minha aw mislaha, alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. In na saukar tai ma nauyi, in sauke kawo bisa, in ta kuma kata so in gyara, in soke aya, in sauka ma da yadda kake so. Har ma ta kai yamhu Allahu ma yasha wa yusbitu ma yasha wa indahu ummul kitab. Sai in shafa abin da Allah annabi, sai in shafa abin da baka so, in rubuta wanda kake so. Wa indahu ummul kitab. Ka taba jin mai girma irin wannan ne? Ta faɗa Allah bai tashi ba girma na wata inna ɗaya na kalkausar, na baka komai da yawa a duniya, na baka da yawa a duniya. Alkautar jam'ul taksiri, ba takasir fa na sin ba fa na nahau, kusuru yawaitawa, kasir mai yawa da ta kaulatan ta yara, kasiru jam'insa kausaru mai yawa. Ina ɗaina ka kautar, na baka ni'imomu aram ramatan ma ɗumbin yawa fi duniya wal akhirah. A duniya iya da haka dama, in ka so a ganka a ƙasa da ka so ka kura mai jayayya, kowa ya ga Allah ne. Duk wanda ya ce ba ga Allah, ƙarya yake wallahi, ko ransa bai gani ba. In ya isa ya nuna ransa, ya nuna ransa, ransa kawai. Ka nuna inda ranka yake, nuna mun kai, nuna mun ma kanka da kanka. Ba za ka nunu ba, ba za ka nunu ba. Ka kai sakataren Allah ne Annabi Musa ta ilan tarani walakin nunzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sadiqa, falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Ta la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir, wa kullu ma khatara bi balik fallahu bi khilafi zalik. Duk abin da ka ji a ranka Allah ya saba haka. Mai idan ganin Allah fa ɗaya ne. Ko ba hadisin Abdullahi bin Abbas ya baka labarin shi ya gani.
Zo kuma Qur'ani, ma zagal basar. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Innahu wallahi hudin nawaye nawaye sami'ul basir, yana jin yana ganin mu. Au annabi ya ga Allah ko a akali a hankali ma ya ga Allah. Ba ɗayan da in kace annabi mai iraji ba ka kafirta, ka ƙaryata hadisi mutawatiri. Shi ko hadisi mutawatiri yufidul yaqina, tanke hukuncin sadiki. Annabi yayi mi'raji da suka je da annabi da shi da Jibril ba mu je ci a ranka ne iya da ne wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. A Mustafa ce a mu je ta a wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Ba wanda zai dara nan, kowa da ka gani akwai dan gurin da aka yi masa iya nan ni Jibril zan ba za ka dara bai ce a ai ba zan a iya nan zan. Daga nan da wa ita fi da wa raka shi a makance ije idan sa alfa ije gurin wa ya je amsa wa kanka mana haba. Afala ta'qilun inna fi zalika la ibratan li ulil absar li ulil albab li ulil nuha li qaumin ya'qilun. Kai dai ka shigo daki ba idan ka Arfa ba, ba a makance ba, kuma ka zo wajen mai ɗakin sai an ce maka gashi ko sai an faɗa, ai ba a maganar kuɗi. Shi kadai da ita da wannan annabi a ƙasa, annabi a sama, ya sandarar da ruwa isa kuma sannan yake Jibril kan ce da Abubakar hawa ruwan ka taho. Shi ba daban yake, duk abin da aka tana da manzon Allah lamarinsa daban yake, ɗabi'arsa daban yake, kadarin annabi daban yake. Ba annabin da zaka faɗa Allah ya faɗe ka wallahi sai shi. Babu. Wa za ka faɗa so dai Allah ya faɗe ka so 10? Wa za ka kira ya ma gafara zunubi? Wa za ka kira a wasu ama kabari? Wa za ka kira a haska ma kabari? Wa za ka kira a kiyama ka tashi kana haske? Wa za ka kira Allah ya ce a dakata ko kana da tambaya? Wallahi kana kiran sunan manzon Allah da giya fa annan kana tayar so sai Allah ce ku dakata, bawa zai tuba. Mai gida aka kira, mai gida kaje ku ce na zama matazubi da sai in karasa. Mai gida aka kira wanda hailala ba ta cika sai da shi, wanda ba a shiga imani sai da shi, wanda ba a bin Allah sai da shi, ba a san Allah sai da shi, ba ya yarda da kowa Allah sai da shi, babu mai imani sai da shi. Qur'ani ba na kowa ba ne, nasa ne. Kuma duk fafutukar da ake la ya masu ila al-mutahharu inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun la wala wala ya'tiki al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun kaza wa kaza. Duk fa abin da ake hira soyayya ce. It's a love discussion. Hira soyayya ne tsakanin Allah da Annabi. Da wa ake hira? Da wa ake hira? Allah ne kawai ke hira manzon Allah. Da aka tafi komai girma, wannan nasa ne. Wai ka duba girman da idan na kowa bayan an bashi wannan aka ce sannan ina so ka kakaro naka. Shi ne dalilin hadisi ai. Wa anzalna alaykal kitaba wal hikma. Na zo da Qur'ani, kai kuma zo da hadisi. Hadisin ya fassara wannan. Gashi dai Qur'ani tibyanan ne li kulli shay'in wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin ma faraqna fil kitabi min shay'in. Ba abin da zaka nema a Qur'ani ka rasa. Amma me akwai abubuwan da babu, ko zakka shanu babu, ko akwai a cikin Qur'ani? Babu. Ko zakka akuyoyi babu, babu. Ba yadda aka ce ba a yadda namiji in shigar mata ba, amma a addini aka ce sai ka yi ka je aikin haji sai ka ɗaura zani, ka yafa mayafi, ka kewaya ga kanan ko ɗan tofu babu a jikinka. Wannan haka za ka yi, kuma babu a Ƙur'ani. Ba sallar magariba raka'a uku ce, ba zaman tahiya ko da akwai, kuma dole sai ka yi. To da wata aya ce ta cika? Ya aka Qur'ani ta aya ɗaya da ta cika min shi? Wa ma atakum rasulu wa ma nahakum anhu. Ashe da manzo ya cika. Da ka duk abin da ka rasa ko ba gidan manzon Allah ka same shi a gurin mai girma Muhammadin Rasulullah. Haka kake da girma? I haka ike, haka ike. Wannan fa kadari ne na manzon Allah. Bayan wannan kadarin, ran da zaka cika, in ka cika da sunansa ka cika shahidi. Sannan kuma a kabari ba ɗan da za a halitta za a tambaye ka. In dai abin halitta ne, wallahi ba ɗan da za a tambaye ka sai ubangidanmu. Daga man rabbuka sai wa man nabiyuka. Za a tambaye ka wani ne? Babu, babu.
An tambayi Annabi, ya za a gane naka ɗan uwan naka da kake ta faɗa yawmul qiyamati? Yace da hasken goshi. Ashe ba al'umma masu haske sai mu, sai mu. Wannan fa kadarin mai gida ne. Sannan ga cikar miƙidari, wannan ne yake birge ni. Cikar miƙidari shine a ce abin da ba zai yiwu ba mai da shi ya yiwu, wanda zai yiwu mai da shi ya ƙi. Ba fa wanda ya ga dama sai manzon Allah. Na ji dai, ba ina nufin raya matacce ba. Ai Annabi Isa ma wa yuhyil mauta ko wa yabrul akmaha wal abrasa ko yana yin wannan. Ba nan na taho ba. Abinda ba zai yiwu ba a ce ya yiwu. Duk an har Himatu dan Hamatu ya tara Annabi Ibrahim a nan wadin da Hajara take, ina roƙonsa yawmul qiyamati isa sha aljanna, ya ce wallahi ba zan iya ba. Ce ya zan yi? Ce ka tsaya a nan inda kake, jika na zai zo, mun yi yanayin kama da shi, amma ya fi ni kyau da tsayi. In ka gan shi ka tambaye shi, in ya baka ta bayu, in ya baka ta bayu. Kuma haka ya tara manzan Allah, ice ni ne Himu. Annabi ya ce dan Hamatu, ice ya kai da kakana, ice ya ce in tambaye ka aljanna, in ka bani ta bayu. Ice to kai da Allah ɗaya ne, ni manzansa ne. Ice na yadda. Ce ka je, ceto na ina kanka yau mulki kiyama. Wa isa yi wannan? Wallahi babu, babu, babu. Wannan fa ba wanda ya isa wannan banda manzan Allah. To miƙidarinsa ne, kadarinsa ne da miƙidarinsa ne wannan, kuma a darajarsa ta cika can, ta yi daidai da i haka. Ba ɗan da ya isa ce me yasa. Allah ka ne, kiyaman ka ce, kai addinin naka ne, musuluncin ka ne, qur'anin ka ne, hadisin ka ne, wai ma waye kai? Me ya saka maka da mai ma isa kai tambaye tukuna? Annabin zaka tambaya? Annabin zaka tambaya? Kana jin Allah ya rantse da annabi na ta fa wa innaka laminal mursalin, ta Yasin wal qur'anil hakim, ce innaka laminal mursalin. Har rayuwar manzon Allah birge Allah ce. La abruka, na faranta da rayuwarka ya Rasulullah. Sai ka ji uwa aboki da aboki, wa rabbika, ubangijinka nake rantse maka ya Rasulullah. Allah ne bai ke ga manzon Allah haka. Ta ya kake tunanin wani kadari yana wani ba da manzon Allah? Mutum ne fa ya karya azumi, saurayi, ina jin daɗin hadisin nan, saurayi da rana tsaka ya zake wa matarsa. Ita wo a guje wajen sahabbai, na hallaka, me ai azumi na ya karye, na afka matata da rana. Dan suka ce to 60 ita ba gurku na zo ba, wajen mai gida na zo. Ya ƙarasa wajen hasinul wajhi wal libas zahirul mudahhar jami'ul khair wal khairati kullul barakati man ajma'a Allahu fihi khaira kullahu. Ya Rasulullahi, na karya azumi, ga abin da ya fada mai ɗaki na. Ita ka je ka rama azumi 60. Ita ɗayan ma ya na ƙarshe ya Rasulullah, balle 60. Ka je ka iya ta wuya. Yace banda wannan wuyan banda komai. Ka je ka ci da miskini 60. Ita wuni kaina da kyar nake ci. Annabi ya ce ya za ya ce? Ita ni kawai kai na sani, kai na sani. Annabi ya sa hannu ya ɗebo dabino daga hannunsa mai albarka, ce ungo wannan, je ka ciyar a bakinsa. Ya taba dabino ya sa a jakarsa, ya ce kuma abu ya fito daga hannunka in ba wani mahaukacin ina ne ni. Annabi ya ce kai ya za ya ce wallahi ba abin da zan, ba abin da zan yi, sai kawai ni dai ga ni ga ka. Annabi ya ce je ka, an gafarta maka. Waye isa yi wannan banda Muhammadu Rasulullah? Waye isa yi wannan? Kai ka tashi ma ka ce annabi ne kan kowa, tsoro kake kar a zage ka. Kuma gaske ka faɗa ta annabi ya fi kowa, inda shi yana ina. In ka ga dama ka ce ba kowa ma sai annabi, inda wani me yawa Allah, me ya kawo Allah, me ya bawa Allah, me ya biya wa Allah. To mu namu ma karewa Allah ya haramta masa ya durƙusa gaban wani ƙato ya biya mai ilimi. Amma duk wanda za ka ɗaga a duniya a gaban gardi ya karatu. Haka ika ba namu ba, namu ba. Kuma Allah bai da ɗalibi sai gwanina. Zo in biya ma ɗan Abdu, dan kar ai ma, dan kar ai ma gori. Sanu kurkuka fala tanse illa ma sha Allah. Allah na ibasa dan haka isan ciki isan waje, ba haka ba ne?
Ko ba haka bane? Yace alam nashrah laka sadrak, ni na faifai kirjanka, ka san ciki, ka san waje, ka san zahiri, ka san baɗini, ka san ilmin awwalina, ka san akhirina. A tambaya in baka amsa ba, wani gaibu ne annabi bai faɗa ba? Shi ya gaya ma da Allah, me kake nema a kunsa? Ko Allah zahiri ne? Ka gan shi ne? Ya yake? Ya siffarsa? Ya babu shi ne? Akwai. Haka ita ai, ni na faifaye kirjinka, babu abin da zai nawaye gare ka, tambaye ka mana. Ne miƙidadi abin da ba zai yiwu ba a ce jaki ɗan aljanna, sai gashi ya ba jakinsa ya abur aljanna. To me kai dabba aljanna? Babu. Buraka tsalle take nutsu da ce ya zan nutsu ina gaban mai kyauta, wallahi ba zan nutsu ba. Cike wani mai daraja bai hauki irin wannan ba, ce na sani, amma wane wace dukkan su ne suke biki dai kike so ceto, ita ya haƙuri zai baki aljanna. A'a, ita akan ki zan shiga, waye isa shiga da dabba aljanna? Sai mai gidan dije, angon kubra, uban fati na saude, kai kaɗai na Ramla, sannan angon a'i, duniya taka, kiyama taka, a bi ka a huta, a bakka a sha wahala, karatun kudura a biya ka, kowa bai fara ba, duk abin da aka ji a kanka, duk darajar ba a fara ɗan ba.
Sharifi Raudatul Ahbab Maulaya na ce Sharif Sani.